Duk wanda yake so ya gamu da Allah lafiya, in dai yana cikin masu zaɓe, in dai zai yi zaɓe, to in kana so ka gamu da Allah lafiya, to rufin asirinka ka zaɓi Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Muka nema, muka ce Allah, muka roƙi Allah ya bamu abin da ya fi alheri, sai ya bamu Bola Ahmad Tinubu. Wannan yana nuna maka cewa cikin 'yan takarkarin nan babu kamar sa. Wannan nake kira ga 'yan Najeriya su yi ahir ni'iman nan da Allah ya ba su, shine Bola Ahmad Tinubu, su riƙe ta gam. Haka tana ga Allah, amma mu dai abin da muka sani bisa zahiri shine zuwan Bola Ahmad Tinubu nan, in kai ne hasidin iza hasada, ka san akwai wasu abubuwa da aka samu sauƙi a zamaninsa. Dukkan wani wanda yake ma'abucin hankali, sawa'un wannan mutumin Kirista ne ko Musulmi, ya san zamanin Bola Ahmad Tinubu akwai
Wato duk yanda baka son yin magana akan karnukan 'yan siyasa a cikin rigar malunta, waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, waɗanda suka zaɓi kare azzaluman shugabanni akan kare addinin Musulunci, duk yanda baka son magana akan su, wata ran wani yayi wani abun da za ka yi magana akai. Wato Allah shine shaida, na daina magana akan waɗannan gurɓatattun malamin. That is just the reality. Saboda me? Saboda ni a wurina, wallahi tallahi, gwanda mawaƙa, gwanda su Dauda Kahutu Rarara sau miliyan akan irin waɗannan matsiyatan malamin. That is just the reality, dan matsiyata ne. An yi hira da Dauda Kahutu Rarara, he said it publicly, yace shi abun da ya baya idan kishin talaka, yana yaba Bola Ahmad Tinubu saboda a bashi kuɗi, yana yi ne don iyalan shi, ya samu kuɗi ya ji daɗi shi da iyalan shi. Kun ga bai yaudari talakawa ba, bai danganta abin da yake da addini ba. So amma ku matsalar da kuka samu shine za ku karɓi kuɗi, a ba kuɗi kamar yadda ake ba wa mawaƙan, kuma ya ku fito and hide under the umbrella of Islam. That is the most painful part of it. Wani lokaci ma ku kawo aya ko hadisi ya ku ba wa'annan azzalumai mutanen kariya. Kwanaki akwai wani malami wanda ya yi wani kawo wata aya, surar Ali Imran, yake nuna a zaɓi Muslim Muslim ticket, ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Har na man raddi, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Na yi amfani da irin wannan ayoyin na mar mummunan raddi lokacin a social media. So ku duba irin wannan abun. Yanzu ku ji maganar da wanda yake faɗa, tsabar ƙin Allah da ƙin Musulunci. Wannan maganar da kake faɗa kana disgracing din Islam ne. Yanzu wanda bai san addinin Musulmi kamar Kiristoci zai fahimci maganar nan. Ka ce duk wanda ya ɗaura alhakin kashe-kashen da ake a Najeriya akan Tinubu ma bai wa Tinubu adalci ba, ko bai san me yake yi ba. Yanzu wannan ko jahili zai faɗi wannan maganar kana musulmi? Eh, wa hakkin kare rayuka al'ummar Najeriya akan wa yake? To, according from Islamic point of view, ka zo ga mana akan wa yake, akan wa yake, akan wa yake? Ka fito ga mana. Wai wannan kuma shine zai zo magana wai da sunan addini. To idan ba a yi magana ba, which mean abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Ni wallahi kun san me yake bata min rai ko? Duk malamin da zai kare Bola Ahmed Tinubu, ko kare shi, amma the most painful part of it, alakanta a Bola Ahmed Tinubu da addini, wannan ni shi yake bata min rai. Mutumin da yake da record irin Bola Ahmed Tinubu, record yana cikin the most corrupt politicians wanda manyan jaridu na duniya sun buga. Corrupt. Ka je ka ji tarihin Bola Ahmed Tinubu a baya in baka sani ba, wani irin su safaran cocaine wa duk wa'annan cases yana da yawa daga cikin malaman addinin nan, da yawa daga cikin su ba su yi karatun boko ba, gidadawa ne. Abubuwan da suke faruwa na duniya ba za su iya karanta rubutun Turanci su gama ba abin da yake nufi ba. Amma tsabar son duniya kawai, saboda Allah ya baka wata baiwa, kana da ilimin addini. Qur'ani ya ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum me in kuntum la ko ba ku yi karatun boko ba, ku san me yake faruwa a duniya ba. Jarida ta Turanci da yawa daga cikin malaman addini ba sa iya karantawa, sai ba san me yake faruwa ba. Yanzu bari ka ji, a tarihin Najeriya ba a taɓa bashin da Tinubu ya ci a wannan shekaru daga hawan shi zuwa yanzu. Bashin da Tinubu ya ci, ya ci bashin da aka ci tun daga 1999 zuwa lokacin da Buhari ya sauka. Shi kadai a shekara 3 ya ci bashin da ya fi Buhari fa yana biyan subsidy, amma Tinubu a shekara ɗaya kacal ya ci bashin da ya fi wanda Buhari ya ci a shekara 8. Kusan Tinubu zai hau mulki, na sha mai a mota na, na sha mai a mota na, abun da na sha lita 60, 9,000 da wani abu a Lagos, kowane lita ɗaya akan naira 165.
Idan ka zo arewa ne za ka sha 200 ko 210. Yanzu mai lita ɗaya 1400, 1380, 390. Haka na sha jiya. Amma zuwa samu wasu matsiyata, kana cewa Tinubu ya yi alkhairi, ai haka irgo alkhairin. Ni wannan ban san waye shi ba ne, amma ban taba gani na da ban ga tsinanne matsiyaci marar albarka irin wannan mutumin ba. Ku zo kuna ƙarya da sunan addini. In za ka tallata shi, ka tallata shi, is your own fucking business, but how can you hide under the umbrella of Islam? Kawai kowane kucaki, kowane wawa kawai zai hau social media da sunan malanta, zai ta faɗan maganar da jahili ma addini ba zai faɗa ba. Yanzu kwanan da malaman addinin Christianity suka je wajen Tinubu, bishop ya dubi idon shi ya ce, "Ka ji tsoron Allah, 'yan Najeriya suna cikin yunwa." Ya ce ana kashe-kashe, akwai insecurity. Da baran maganar nan bai fi sati ba, ku yanzu kun bi da kuna zo kuna mana magana da su bishop ɗin suka faɗa gari ne. Wani wannan bishop ɗin da musulmai da Kiristoci kowa ya yi praising ɗin su, ya faɗi maganganu mai kyau, ya musu ce Allah ya musu albarka. Yadda shugabannin Kiristocin nan suka yi, da a ce shugabannin musulmai suna wa Tinubu haka, ya zan da yadda Kiristocin da wallahi tallahi da ya ɗauki abun nan serious, ya yi abun da ya kamata a ciki. Amma shi Bola Ahmed Tinubu ya sani, shi yana baya wata naka aiki, ya ciyo bashi, ya raba wa gwamnoni, ya raba wa manyan 'yan siyasan ku, ya raba wa sarakane, kuma ya raba wa malamai addinin ku. Tinubu wallahi ya sani, ya san zai ba wannan gurɓatattun malamin kuɗi, ba abin da ba za su yi don su kawo mar ƙuri'a ba. Saboda haka talaka, ku buɗe idon ku. Wannan matsiyatan malamin, na rantsa da Allah kar ku biye musu. Duk malamin da zai ta ce muku Muslim Muslim ticket, kowa ya shi, wallahi ku ce ƙarya yake yi, wallahi ƙarya ne. Kuma da yanzu kuma duk kashe-kashen da ake a Najeriya kan malaman nan, da ba na faɗa na ce siyasa ta matsayin da aka fara ganin kala-kalan malamai za su yi tallan masu gidansu. Wayannan malaman duk lokacin da ake kashe ku, gano wanda ya taɓa magana. Duk wayannan malaman da suke tallan Muslim Muslim ticket da sunan addini, sun yi wa addini ƙarya. Mun ji kwanaki wani malami ya fito ya faɗi Buhari ya bashi fili na biliyan 1 a kaza biliyan da su ake. Ƙarya suke, ba dan Allah suke ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, duk malamin da suke tallan Bola Ahmad Tinubu, idan dan Allah suke tallan shi, Allah ya tsine min albarka. Idan kun isa, ku fito ku rantse dan Allah kuke tallan. Wallahi ƙarya suke, kuɗi yake ba su. Kawai sun zaɓi rayuwarsu da iyalansu, jin daɗinsu da iyalansu akan jin daɗin al'ummar musulmai gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya saboda haka kada ku yadda wani matsiyaci ya zo ya sake yaudarar ku da sunan addini. Idan za ku tallan Bola Ahmad Tinubu kamar yadda sauran 'yan siyasa suke, ku fito ku yi. Dan me za ku alakanta da addini? Ƙarya kuke wallahi. Ku ce Muslim Muslim ticket addini ne, wallahi ƙarya ne. Ai a Najeriya akwai state wanda ake gwamna Kirista, mataimakin shi Kirista. Kun taba ji wani fastoci ya zo yana tallata da sunan addini? Kun taba ji? Kawai in ba su yi abin da ya kamata ba, a kawar da su, wani wanda zai abin da ya kamata ya zo. Wannan shine kawai. Amma ku shiga ƙarƙashin addini kuna ƙarya, kun ci amanan Allah, kun ci amanan manzon Allah, kun ci amanan bayan Allah. Wallahi ba za ku gama da duniya lafiya ba. Wallahi ko ta wani waje gwanda 'yan siyasan nan ma, gwanda 'yan siyasan nan barayi, gwanda su akan wa'annan malamai addinin. To me bambancin ku da 'yan siyasa? Eh, ku akan kuɗi ba abun da ba za ku yi ba. Akan kuɗi ba duk rashin tausayin ka, duk rashin imanin ka. Ka san Najeriya ana fama da yunwa, ka san ana fama da rashin tsaro, amma wani ya zo ya dubi al'umma Najeriya ka ce wai kar a ɗora wa Bola Ahmad, kuma ka ce wai wajibi duk wani musulmi zai zaɓi Bola Ahmad Tinubu, in dai wai in ba haka da sauransu, ya ka ce musuluncin na ubanka ne. Idan ba za a yi Tinubu ba, in musuluncin na ubanka ne, ka daina karɓar sallan mutane. What kind of nonsense is this? Ya kamata a ce naje wai a arewa ne kadai akwai malamai addini? A kudu ba malamai ne? Ba malamai Yarbawa? Malamai Yarbawa sun fi ka. Duk yadda kake amfani da gwamnatin Tinubu nan, ba kai malamai Yarbawa. Ga malamin Yarbawa ɗaya da ya taɓa cewa a zaɓi Tinubu saboda addini. Ko kun fi su fahimtar addini ne? Ka je Ilori, na rantse maka kai, wanda ba suke ɗaukar na ɗaya gazan karatun Qur'ani a Najeriya kusan shekaru kam, yawanci Yarbawa ne. Yarbawa ba sun fi Hausawa ma karatun addini. Ni a Ilo na yi karatu a Ilori, na zauna a Ilori, na je Ilori, na yi karatu a Ilori. Kun taɓa ji wani Bayarabe ya fita yana tallata Tinubu da sunan addini? Heku a arewa ne kadai akwai Najeriya. In ka ji mawaƙi ya tallan Bola Ahmad Tinubu, dan arewa ne. Ba taɓa samun mawaƙi su Davido na kudu ba su taɓa tallan Bola Ahmad Tinubu ba, saboda suna ganin yanayin da Najeriya take ciki. Idan ka ga wani dan arewa, wani mawaƙi arewa ya tallan Bola Ahmad Tinubu, dan arewa ne. In ka ga yan fim sun yi tallan Bola Ahmad Tinubu, yan fim ɗin arewa ne. Me yasa yan Najeriya fim ba sa tallan shi? Su da duniya ne take kallon su.
Sai wayannan ƙazamai kucakai 'yan arewa. Idan wani babban ɗan siyasa ya tallan Bola Ahmed Tinubu, ɗan arewa ne. Idan ga malamin addini ya tallan Bola Ahmed Tinubu, ɗan arewa ne. Why? Su 'yan kudu, mu ba mun bi ma 'yan kudu shiga masifa da bala'i, an fi kashe mu akan 'yan kudu. Kuma Tinubu ya fi wa 'yan kudu aiki akan 'yan arewa. Amma malaman su duk da haka, saboda suna ganin wahalar da suke ciki, al'ummar su ne a gaban su, ba su tallata shi ba. Ya ku saboda tsinannu ne ku, matsiyata ne ku, ba ku tausayin al'umman ku, ku za ku zo ku tattauna da wallahi ƙarya kuke. Saboda haka wallahi wannan saƙo ne, 'yan Najeriya, ya kamata ku ɗauki darasi. Abin da ya faru wancan 2023 ya kamata ya zama muku darasi. Ni ban ji a zaɓen ɗan siyasa ba, amma duk duniya babu wanda ya isa, kowa ya shi ya ce wai zaɓen Bola Ahmed Tinubu wai addini ne. Wallahi tallahi kowa ya kai a Najeriya, wallahi ƙarya kake. Daga ƙarshe, duk malamin da ya tallata Bola Ahmed Tinubu ya sani, wallahi duk ta'addancin da aka yi a ƙarƙashin abu nan, duk wani kuncin da 'yan Najeriya suka shiga, kana da kamisho da ijid reality. Wa ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Da ba haka ne, idan ka taimaka wa mutumin kirki don yin wani abu na cigaba al'umma, kada ka yi tare a cikin ladan. The same thing kuma duk wanda ya taimaka wa azzalumi, ta bayyana ƙarara mutumin na azzalumi ne, yana zalunta 'yan Najeriya, ga yunwa, ga waye, ga waye da sauransu. Amma kuna amfani da addini kuna so ku yi brainwashing din mutane. Wallahi talakawa sun waye. Sana da duk wani malamin da ya zo ya ce muku ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu dan addini, bai gaya muku me Tinubu ba, billahi allazi la ilaha illa, ku yi fatali da shi, kowaye shi. Kar ka yarda wani katon yawan gemu mutum ko katon.